Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na 11 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, wadda ni ne rubuta kuma nake kawo muku shi. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Razik ya amsa tsohon Marisu tambayar da ya masa. Ko da tsohon Marisu ya ji abin da ya faɗa masa, sai ya shiru yana tunanin na tsawon daƙiƙa 10, sannan ya ɗago kai ya dubi Razik ya ce da shi, to amma kai a naka tunanin tsafi aka yi mana ko kuwa dai wani abu ne na daban? Razik ya girgiza kansa ya ce, a'a, sihiri ne ko tsafi ne ba shine abin da ya kamata ya dame mu ba, domin kuwa ko ma wace hanya aka yi amfani da ita, manufar shine a ɗauke iyayenmu, kuma an riga da an ɗauke su. Saboda haka babu wanda wannan barci ya cutar a wannan ƙasa baki ɗaya, face kawai rashin iyayenmu da aka yi. Don haka ni a ganina, tunda an samu wata shaida inda aka aiwatar da wannan aiki, ai ina ganin kamata ya kawai mu karkata bincikenmu akan asalin waɗannan kuratai da aka samu a ɓangaren iyayen namu. Ko da tsoho Razik ya ji haka, sai ya cika da ɗumbin mamaki, domin kuwa abin da Razik ɗin ya faɗi gaskiya ne, amma kuma yana mamaki ne akan yadda Razik ɗin ke da kaifin basira da tunani mai zurfi cikin sauri haka. Kawai sai ya yi murmushi ya ce, haƙiƙa zancenka shine gaskiya. Da gama faɗa hakan sai ya juya baya ya je daidai inda wata ƙatuwar kantar littattafai take, ya tsaya, sannan ya dubi Razik ya ce, littattafan da suke kan wannan kanta suna ɗauke da duk wani zane ko taswira da wani littafi ke da ita a cikin wannan waje. Don haka ko yau aka kawo littafi, to sai an zana duk zanen da ke cikinsa tare da ɗan ƙaramin bayani a kan zanen. Saboda haka yanzu ta zo mana cikin sauƙi, za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wato matuƙar muka gano kurtun, to za mu gano wanda ya yi wannan sata. Don haka sai mu fara sauko da waɗannan littattafai, mu fara duba zanen wannan kurtu, ko za mu dace da samun wanda ya yi daidai da wanda muke da shi a nan. Yana gama faɗin haka sai ya kama matattakalar tsanin da ke jikin kantar littattafan ya fara hawa da sauri. Ko da Razik ya ga haka, sai zuciyarsa ta cika da ɗimbin mamaki, domin mamaki ne ya kama shi da wannan tsoho yake tunanin zai iya ɗauko littattafan da guda ɗaya ma a cikinsu ya fi shi girma sau 10. Amma sai ya shiru ya ga iya gudun ruwansa. Ko da Marisu ya kai ƙarshen tsanin, sai kawai ya miƙa hannunsa ya fara jan wata igiya wanda ke rataye tana lilo a saman littattafan. Da fara jan igiyar, sai kawai littafin da ke can saman ƙarshen kantar ya fara saukowa ƙasa, yana reto har ya gama saukowa. Take Razik ya gane cewa duk littattafan suna ɗaure da jikin wata igiya ne wanda da ita ake ɗora su sama kuma a sauke. Shi kuwa tsohon Marisu, ko da ya ga littafin ya gama saukowa, sai shi ma sauko daga nan, suka buɗe littafin suka fara dubawa ɗaya bayan ɗaya. Haka suka kasance suna sauko da littafan suna dubawa, har sai da suka saukar tare da duba littattafai guda 100 ba ɗaya. Amma shiru kake ji, babu wani zane ko taswira ko kuma hatimi da suka ci karo da shi mai kama da wannan kurtu. Haka suka wanzu suna aikin ba ƙaƙƙautawa ba tare da sun yi aune ba, har sai da dare ya soma yi, amma babu abin da suke zaton samu a cikin waɗannan littattafai. Amma kuma duk da haka ba su haƙura ba, suka ci gaba da sauke littattafan ɗaya bayan ɗaya suna duba su, har duhu ya yi sosai suka kunna fitilun itace suka ɗora inda suka tsaya.
A can ɓangaren Boka Kalkir kuwa, lokacin da ya kutsa kai zuwa cikin kogon tsafinsa, sai ƙofar kogon ta koma ta rufe rub da dutsen tamkar ba a taɓa yin wata ƙofa a wajen ba. Bayan da ƙofar ta gama rufewa, sai cikin kogon ya yi wani irin duhu baƙi ƙirin wanda ko tafin hannu mutum ba zai iya gani ba. Ai ko da faruwar haka, sai Boka Kalkir ya cire malafar da ke kansa. Take wani abu mai kama da tauraro ya fito, yana fitowa yana haske daga cikin malafar, ya fara yawo a cikin iska yana haskake kogon dutsen. Ko da hasken ya gama gaurayewa wajen, sai Boka Kalkir ya maida tsohuwar malafarsa mai tarin layoyi da tarkacen surkullen tsafinsa kala-kala a jiki zuwa kansa, sannan ya fara taka kafarsa cikin izza irin ta mashahuran matsafa wanda suka yarda da kansu a fannin sihiri da tsafi. Yana tafiyar yana juyawa yana duban kogon tsafin nasa hagu da dama kamar mai neman wani abu. Cikin kogon dai duk tarkace ne ta kowane ɓari. Yana tafiya yana cewa a cikin zuciyarsa, duk waɗannan tsinannun kayan tsafi da na tara sun kasa komai, ina ji ina gani da ma dama tana neman ƙwace mini. Na yi rantsuwa da gemun mahaifina, idan har ban yi nasara ba akan wannan bincike, to Marisu ma bai isa ya samu ba. Ya ƙara zancensa a fili ba tare da ma ya sani ba. A lokaci guda kuma ya buɗe bakinsa da ƙarfi ya ce, dole a yanzu nan na gana da duk wani matsafi ko boka da ke ƙarƙashin iko na, don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gano tsinannen da ya haddasa faruwar wannan al'amari. Yana gama rufe bakinsa ya nuna daidai inda yake a tsaye da wata 'yar ƙaramar isgar tsafi da ke riƙe a hannunsa. Take wata ƙofa mai matattakala kamar tsani ta bayyana. Matattakalar ta yi ƙasa zuwa can ƙarƙashin ƙasa. Ko da gama bayyanar wannan ƙofa da kuma matattakalar, sai Boka Kalkir ya shige ƙofar, sannan ya hau ta kan wannan matakala mai kama da tsani ya yi ƙasa zuwa can cikin ramin. Bai tashi bayyana ba sai a cikin wata ƙawatacciyar fada wadda aka gina ta da tsari, domin kuwa tsarinta da kyanta ya wuce kwatancen mai kwatantawa, saboda an saka zinare ta ko'ina da kayan alatu masu matuƙar tsada birjik iya ganin mutum, kuma an jere su a kowane bangon fadar suna ta haske da walwali mai ɗaukar idanu. Girman wannan fada aƙalla ya ninka fadar Sarki Saidun Najabi sau uku, sannan kuma ta fita kyau da ƙawatuwa ainun. Da isar Boka Kalkir tsakiyar fadar, kai tsaye ya nufi kujerar da aka tanada ta alfarma, ya zauna ya harɗe ƙafa, sannan ya fara muzurai yana wani ɓata rai. Zamansa ke da wuya ya juya kansa zuwa bangon da ke damansa, inda wasu korayen tsuntsaye ke tsaye a cikin iska a ƙame ƙam kamar gumaka, domin ko motsi ba sa yi, tamkar sassaƙa su aka yi. Ko da ya kalle sai ya kama ɓaɓɓaka wata mahaukaciyar dariya wanda kuka ma ya fita daɗin sauraro. Sai da ya dariyar ta ishe shi, sannan ya karanta wasu ɗalisman tsafi ya busa waɗannan ƙamammun tsuntsaye. Take tsuntsayen suka fara motsa jikinsu kuma suka fara shawagi a wajen. Wadda Boka Kalkir ya ga faruwar haka, sai ta karkare kwarara uban ihu, ya kama yi wa kansa kirari. Bayan ya kammala kirarin, ya dubi tsuntsayen ya ce da su, ya ku waɗannan tsuntsaye, ina mai umartar ku da ku gayyato min bokayen ƙasar nan gaba ɗaya cikin rabin sa'a, domin akwai muhimmin abu tsakanina da su. Gama faɗa hakan ke da wuya tsuntsayen suka kaɗa fuka-fukan suka ɓace daga wajen, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Bayan sun tafi ne Boka Kalkir ya ɗauko wani allon tsafinsa ya shafe shi. Take ga duk abin da ya faru tsakanin tsohon Marisu da kuma yadda suka dukufa wajen ganin sun yi nasarar samo bayanan wannan kurtu domin samun wata hanya da za ta zame musu abin dogaro. Amma kuma wani sabon abin al'ajabi da Boka Kalkir ya gani shine ya tsorata shi ba matuƙar dagewar Da suka yi ba akan neman bayanan. Sai dai ya yi iyayensa domin ya gano fuskar Razik, amma abin ya faskara. Don haka ba zato ba tsammani a karo na biyu ya sake cin karo da abin da ya sake gagarar tsafinsa da sihirinsa. Ko da gana haka sai ya ɗimauce, ya rikirkice, domin a iya zatonsa babu wani bil'adama a kaf faɗin ƙasar Farisa da zai iya hana tsafinsa ya tasiri a kansa. Take fara yi wa kansa tambaya da cewa, to waye wannan, kuma menene kuma alaƙar sa da tsoho Marisu? Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari nawa. Mu haɗu a littafin Tafiyar Ceto kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu. Na gode.
Sannan ka danna alamar ƙararrawa